Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da yau, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran wasanni. Shirin labaran wasanni shiri ne wanda ke kawo muku yadda labarai ke kasancewa tun daga nan gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare, wanda ni Yusuf Muhammad Dosara ke gabatar muku a kowane ƙarshen mako daga nan gidan talabijin na Standard Voice da ke Gusau. A yau ma kamar kullum za ku ji yadda aka buga wasan badminton a garin Gusau a ranar Laraba 22 ga watan 6 na wannan shekarar ta 2022. An buga wasan badminton a Gusau. An dai kara ne tsakanin mutane masu buƙata ta musamman a garin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara. Ɗan wasa Bashar Muhammad na rukunin 'yan wasa masu buƙata ta musamman ya bayyana yadda yake jin daɗin buga wannan wasa na badminton.
Sunana Bashir Muhammad. Na shigo cikin wannan wasan ne saboda ina jin daɗin yanayin yadda na zo na ga ana gabatar da wasannin. To gaskiya na ji daɗi 100% akan haka ɗin, saboda shi ne sama nake ɗan jin daɗin ma ina gayyato wasu sauran mutanenmu daga ciki su ma su zo su ba da muhimmanci akan game ɗin, saboda a rage zaman irin abun nan ɗin na haka da sauransu. Gaskiya ni na ji daɗi da wannan game ɗin da nake abun nan, kuma guri na ina son in samu ci gaba akan wannan lamarin wannan tayan na wannan badminton ɗin akan wannan wasannin. Ina jin daɗi sosai gaskiya, na kuma ji daɗi, na ji daɗi sosai akan sauran mutane wanda muke tare da su, kuma na daɗe akan wannan wasan dai ina so in cimma guri na, na je in samu abun nan ci gaba ga kan lamarin gaba ɗaya. Yauwa in shiga sauran wasu awai haka in je in wakilci ƙasa. Na ji daɗin haka ɗin sosai. Da fatan ina muna fatan alheri, Allah ya sa mu ɗore, Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba kuma.
Sai 'yar wasa Grace Oga Steven, ita ma ta bayyana jin daɗinta da kuma yadda take samun walwala da farin ciki a lokacin da take buga wannan wasa. Ta kuma bayyana ƙudurinta, inda ta ce fatanta shine ta zama tauraruwa a duniya a wannan wasa na badminton.
My name is Grace Oga Steven, and I'm a badminton player, and I'm looking up to be like Saina, and I want to be the best player. My ambition is to play hard, go for competition, and be the best to win many competition for this state, Zamfara. I benefit for playing badminton is to become a champion.
Sannan kuma shugaban 'yan wasan na badminton na jihar Zamfara da ke garin Gusau ya yi godiya ga shugabannin wannan wasa bisa gudunmawar da suke bayarwa a kodayaushe domin ganin wannan wasa ya tafi kamar yadda ya dace.
To, kamar yadda masu kallo suke ganin mu nan, muna tare da 'yan wasanmu na badminton, ga coach ɗinmu nan, Coach Aminu, da sauran 'yan wasa 'yan mata, ga number one nan Grace, ga Sani nan coach na gajiyayyu, ga kuma gajiyayyun nan suma da sauran 'yan wasa gaba ɗaya. Wannan badminton muna yin ta ne saboda maganin zaman banza da kuma zaman majalisa da motsa jini da kuma ƙarin lafiya ta jikunkunanmu. Kamar yadda muke gayyata sauran al'umma su zo su shiga cikin wannan motsa jinin su ma saboda su samu irin benefit ɗin da muke samu. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiyanmu ga sakataren gwamnati na wannan jiha ta Zamfara da yake kula da mu, wanda yake akan jagorancin shi ne muka samu damar gina wannan hall, wanda yake duk Afirka, zan ce ko nahiyar mu ta Afirka, babu hilin badminton kamar shi, sannan babu inda ake da haɗin kai kamar wannan wuri. Sauran mutane suna biyan abin da ya kamata su biya na kowane wata saboda a sai shuttle, amma dai sauran duk mahi yawan ɗaukan nauyinmu tafiya garuruwa shi yake ɗaukan nauyinmu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ciyar da shi gaba ga wannan mukami nashi. Assalamu alaikum.